Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala a wannan rana ta Laraba 14 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin suratu Taha. Insha Allah ta'ala a yau za mu tashi wato akan aya ta 18 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara za mu kai. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka mana. Na'am, Allah ya ce qala alqiha ya Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
Barakallahu fik.
Allahu Akbar.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce qala alqiha ya Musa. To wurga sandan ya kai Annabi Musa. Fa alqaha, sai ya wurga sanda, fa idza hiya hayyatun tas'a. Sai ga macijiya thubanun azim. Sai ga macijiya tas'a tamshi ala batniha, tana tafiya akan cikin ta sari'an da gaugawa, ka sur'ati thuban, kaman waton gaugawa irin na dan matashin maciji as-sagir al-musamma bil jan, wanda ake kiransa da jan, al-mu'abbiru bihi fiha fi ayatin ukhra, wanda an yi ishara da shi a wata ayan da ba wannan ba. Qala khudha wa la takhaf. Allah ya ce riƙe sandan nan kar ka ji tsoro ya kai Annabi Musa. Sanu'iduha sirataha al-ula, za mu mayar maka waton da ita sandanta a ta farko. Waton wannan sanda ta Annabi Musa alaihi salam sanda ce wanda take cike da abubuwan ban mamakai. Kamar yadda muka ce ya samo sandan nan gidan Annabi Allah Annabi Shu'aibu alaihi salam. Lokacin da ya dawo yana kan hanya daga Madayana zuwa Misira, sai ga wannan waƙi'a ta faru, ga naƙudan iyalinsa, ga kuma ɓacewar hanya, ga kuma duhun dare, ga hadari. Shine sai ya hango wannan wuta, ya ce to bari in je wajen wannan wuta, ta iya yiwuwa in samo labarin inda za mu samu hanya, ko mu samu bakin wuta da za mu hura kuma ku samu jin ɗumi. Yana zuwa sai Ubangiji ya mai wahayi, ya ce ya kai Musa, ni ne Allah, zan kuma aike ka zuwa ga Fir'auna. Sai ce Ubangiji subhanahu wata'ala a lokacin da Allah ya gaya mai haka, ba ja'in ja, annabawa ne wannan kuma Ubangiji ne, umarni ne na Allah. Kawai sai Annabi Musa ya daga hannu ce rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي.
Barakallahu fi. Lokacin da Ubangiji zai aike shi sai ya nemi taimakon Allah. Duk aikin da za mu yi ba mu nemi taimakon Allah ba to mun faɗi warwas. Don haka tunda Allah ya baci wannan saƙon sai ya ɗaga hannu ya ce rabbi shrah li sadri. Allah ka yassare mun kirjina, mana ka sahale mun ɗaukan wannan nauyin. Saboda ka san nauyin wahayi, inna sanulqi alaika
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Haka Allah ya gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan wahayi dole ne ya zama ƙaulan saƙila, zance ne mai nauyi. Don haka Annabi Musa ya ga wani irin aiki da aka bashi. Shi ba Ubangiji in ya tashi ba da saƙon ba ruwansa da ka ɓace hanya ne ko ga yanayin da kake ciki, a'a, ai kai bawansa ne, kuma duk abin da zai ɗora maka kana iya ɗauka, alƙawarinsa ne.
To don haka Annabi Musa sai daga hannu ya addu'a, ya nemi taimakon Allah. Kana zaune sai aka baka wani mukami cikin anguwanku ko cikin ofis ɗinku ko cikin ma'aikatanku ko wani wuri. To abu na farko, ka nemi taimakon Allah wajen gudanar da wannan aiki. Zaka Annabi Musa ce rabbi shrah li sadri, Allah ka yassare mun kirjina da ɗaukan duk wahalhalu, wa yassir li amri, kuma ka sauƙaƙa mini dukkan al'amurana. Sai ce wahalul uqdatan min lisani, kullin da nake da shi a harshe na, kun san mun yi bayanin cewa ya samu kulli a harshen yana i'iniya. Sai ce wahalul uqdatan min lisani, wannan kullin na harshe na Allah ka warware mun shi. Yafqahu qawli, ya zamo ana fahimta abin da zan faɗa. Anan malamai suka ce akwai hikima cikin wannan addu'a. Ba fa cewa ya sama qawli a ai akwai sama'an gaira taqabbul, ji da ba a karɓa. Nan sai ya ce yafqahu qawli, ya zamo a fahimci abin da nake ɗauke da shi na sako. An gane wannan? Kuma sai ya ce waja'alli waziran min ahli, Allah ka sanya mini mataimaki daga cikin ƴan uwana. Sai Allah ya ce wa kake so in baka? Sai ce Haruna akhi. Allah aban Annabi Haruna dan uwana ne, ashdud bihi azri, wanda zai karfafi bayana, ya zama duk abin da nake kai shi yake kai. Ka san ka samu aboki na ƙwarai, duk aikin da kake aiki ne mai wahalan gaske. Kware ya ce abin nan ɓangaren aboki, ya ce kazalika jaddi ma usahibu sahiban minan nasi illa khanani wa taghayyar.
Allahu akbar.
Da ka samu aboki sai ka isko tubalin toka ne. Yasa in ka bi tarihin Hakimu Tirmidhi, kasa akwai Abu Isa Tirmidhi, akwai Hakimu Tirmidhi. To zamanin su guda, amma shi Hakimu Tirmidhi sai yana cikin mu'ammaru, yana cikin masu tsawon rai, don ya haura shekara 130 a duniya. A gabansa aka haifi Abu Isa Tirmidhi, a gabansa ya mutu, shi kuma yana nan da tsawon rai. To Hakimu Tirmidhi yana cikin wanda suka samu arangama da sarakuna a zamaninsa. Aka sa doka wanda duk ya je wajen wa'azin Hakimu Tirmidhi ɗaurin shekara 10. Al'amari bai tsaya nan ba, aka sake cewa wanda duk ya je wa'azin Hakimu Tirmidhi to ɗaurin rai da rai. Ya ce wa kuntu a ɗufu fil kharabati wan nawawisi wa aqlabu ashabu sidiqin yaqinuna ni ala zalika. Yace sai na kuma banda aiki sai yawo, ina sayyaha, ina neman abokan tafiya wurin Allah. Yace fa azza alayya, al'amarin ya wuyata, duk wanda na samu inda daga sai isko tubalin toka ne, ba abokin tafiya ba ne. An gane? Da haka samun aboki na ƙwarai kwara guda wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Don haka da Annabi Musa ta sai ya roki Allah, ya ce waja'alli waziran min ahli, Allah ka bani mataimaki daga cikin ƴan uwana. Wa kake so? Sai ce Haruna akhi, Annabi Haruna dan uwana. Sai Allah ya ce na baka shi. To a wannan wurin da aka ce na baka shi, shikenan sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce to ga sako, izhab ila fir'auna, ka tafi wurin fir'auna ka gaya masa kaza kaza kaza. Amma sai da Allah ya ja musu kunne cewa qula lahu qawlan layyina, in kun je ku gaya mai magana mai taushi, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Kadi ba ga yadda Allah kamar lallashin fir'auna ake, kamar ana jin tsoron sa kuma ba a jin tsoron sa. Allah ya ce ku gaya mai magana mai taushi, ta iya yiwuwa ya fahimce ku ya miƙa wuya. Kuma Allah ya san ba zai miƙa wuyan ba. Amma wannan usulud da'awa ne, ma'ana mu ake koya mana in da ka yi wa'azi ba a zafi. Akwai inda ya halatta a yi zafi, amma kuma akwai inda ake so a yi sanyi, kuma a yi shi da hikima. An fahimta? Ba a wa'azi da tsanantawa da kausasawa, a'a, a yi da hikima. In mutum ɗaya ya karɓi da awanka ka ci riba. Mutum ɗai Allah ya taimake ka ta sanadiyan ka ya shirya, wallahi ka gama ci riba. Duk abin da zaka samu a duniya wannan shiryan tafi shi. Don haka sai Annabi Musa ya roki Allah ya bashi dan uwansa Harun. Sai Allah ya ce na baka. Yanzu sai ga Annabi Harun ya yi ɗamara ga Annabi Musa ya dawo Misir. To saƙon shine ku tafi wurin Fir'auna ku yi mai nasiha. Annabi Musa suka kamo hanya suka zo gidan Fir'auna da shi da ɗan uwansa. Sai suka aika a cima Fir'auna ana sallama. To gidan Fir'auna gida ne na mulki. Ana sallama. Yana ce yana kyalle ido kamar yana da CCTV. Amma tsaban sa ido. Ci aje a diba a ga bakin da wani irin sifa suka zo. Me suke tafi da shi? Me damuwansu? Aka ba Fir'auna labari.
Aka ce waɗannan mutanen daga ganin su masu wa'azi ne. Ka suna ganin mai wa'azi kana ganewa. Wallahi muna ganin akwai matsala. Fir'auna ya ce to ku ƙyale su, sai da suka yi wata 6 suna ƙofar gidansu. Ana kai kawa amma su ba ce su zo ba. Lokacin da Fir'auna ya ce su zo, ka san Fir'auna mugu ne. Akwai wasu zakoka da ya daura. In yana so a ga bayanka da an cika shigo sai a sako zakoka. Cewa da ya su zo su shigo, kawai sai aka saki zakoka. Yana kan bene yana kallo. Sai ga kowane zaki in ya taba Annabi Musa sai ya shashafa jikinsa yana godiya ga Allah.
Allahu Akbar.
Fir'auna ya ce to waɗancan yara suna ɗauke da wani abu, akwai matsala. Akwai matsala. Lokacin da suka shiga suka yi sallama, sai Fir'auna ya ce me ke tafi da ku? Sai suka ce ai mu manzani ne daga Allah. Mun zo ne mu yi maka nasiha ka bar zalunci ka bi Allah. Ya ƙara kallon Annabi Musa suke ce da shi alam nurabbika.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Barakallahu fik. Fir'auna ya kalli Annabi Musa da kyau sai ce da shi alam nurabbika fina, kai ba nan gidan ka girma ba, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka aikata wani karen aiki muka sa a kamo mana kai hayyan au maita, ba kai ba ne. Sai ce fa'altuha idza, yace tabbas na yi wancan aiki lokacin ba a yi mun wahayi ba, amma yanzu saƙon Allah nake ɗauke da shi. Ana a gaban kowa Fir'auna ya ce ma Annabi Musa ina ganin kai kafiri ne. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafir. Kaji Fir'auna ya runta ido ya ce ma Annabi Musa kafiri. Ka san mutane akwai ƙarfin hali. Ce ƙarfin hali barawo da sallama. Barawo ya shigo gida sai da ya sallama. Kuma fasata ya bi. To haka Fir'auna yi. Sai ce masu me kuke tafe da shi yanzu? Suka ce masa muna tafe da abubuwa da yawa na ayoyi mu nuna maka mu wakilai ne daga Allah. A'a. Fir'auna ya ce to yanzu cikin saƙonnin da kuke da shi da abubuwan da kuka zo mun da shi ku fara bayanar mu. To shine na Allah sai ya ce qala alqiha ya Musa, saki wannan sanda. Annabi Musa da ya saki sanda kawai shikenan malam sai ga sanda ta kuma macijiya gaban Fir'auna. Da ta fara juyi haka sai Fir'auna ya ce ka dubi girman zumuntan da ke tsakaninmu da kai, ka riƙe sandan. Wani abin mamaki saki sandan ya tsorata shi. Fir'auna bai shiga magewayi sai bayan sati biyu. Shi bai kewayawa, Allah ya lamunce masa komi. Duk tsawon shekarun nan da Fir'auna ya yi ko mura bai taɓa yi. Allah ya lamunce masa komi. Don haka da aka saki sandan nan to anan sai cikinsa ya murɗa, saboda shi ma ya ga abin da bai taɓa gani ba. Abin da malamai suka ce a wannan ranar sai da ya zawo so 70. Ka ku ga malam an fara shiga damuwa kenan. Yana ganin wannan ce to shi kai ne Annabi Musa lokacin da aka ce saki sanda fa alqaha, kawai ai taraha alal ard, kawai sai wurga sanda a ƙasa. Fa idza hiya hayyatun tas'a, sai ga macijiya tana juyi. Abar anha bil hayya wa fil ayatin ukhra bi thuban. A wata aya Allah ke thuban, an gane. A wata aya kuma sai ce ka annaha janun. Kaga wannan duk siffa ce ta wannan macijiya. Tamshi ala batniha sari'an ka sur'ati thuban, tana tafiya akan cikinta yadda ka san tafiya wato kwamarcin maciji. Wal hasilu anna tasmiyatiha hayya bi itibari kauniha thubana azim. Macijiya ce mai girma. An ce duk tsayin gidan Fir'auna da macijiyan ta miƙe sai da gidan ya koma ƙarƙashin ta haka.
Allahu Akbar.
Macijiya ce wanda take ɗauke da ban mamaki. An gane? To wannan lokacin da Fir'auna ya ga musiba ta kai musiba, qala khuzha. Annabi Musa ka dubi girman zumunta. Annabi Musa kuma ya ƙyale maciji, sai Allah da kansa ya ce khuzha wala takhaf. Kama macijiyan, kama sandan, karka ji tsoro. Kama ta. Innama hasala lahu al-khawf. Haƙiƙa tsoro ya tabbata gare shi.
Anna suratu ha'ilatun fa shu'batuha sarat shadaqain la. Sai ta kasance shi kai ne Annabi Musa sai ya ji tsoro. Sai Allah ya ce kulna la takhaf. Kar ka ji tsoro, riƙe ta, sanu'iduha siratuha al-ula. Za mu sake mayar maka da ita sanda ta farko. Annabi Musa shikenan, khudha wa la takhaf. Da Allah ya gaya masa haka, sai ya kamo sanda ya riƙe. Sai aka ce Fir'auna to yaya? Sai ce akwai wata ayan ko babu? Aka ce akwai wata. Sai me? Shikenan sai Annabi Musa sai ya sa hannunsa, fa adkhala yadahu, ya sa hannunsa a cikin hamata. Yana fitar da hannu kawai shikenan sai aka ga hannu malam ya koma kaman kendir, yana iya kashe ma kowa ido saboda haske. To a nan Fir'auna ya fara ganin darussa. Shine Allah da ya ce sanu'iduha siratu halula, za mu mayar maka da ita sanda ta farko. To yanzu gashi an mayar da ita sanda. Fa adkhala yadahu fi famiha, ya sa hannunsa a cikin baki, fa'adat asan. Fa tabayyana anna mawdu' al-idkhal mawdi'a maskiha bayna shu'batayha. Lokacin da yayi wannan sai Fir'auna ya ƙara samun damuwa, abin da bai taba gani ba yau gashi yana gani. Annabi Musa ya maida macijiya sanda, sa'annan kuma ga hannunsa ya zama kendir. Sai aka ce Fir'auna wa ara zalika da Musa li la yajza'a idan qalabat hayyatun lada Fir'aun. An yi haka kuma aka riƙe ma Fir'auna waton ƙarfin rai don kai ya samu razana, amma duk da haka ya razana. To sai Ubangiji ta'ala ya ce da shi wa mum yadaka, ka sanya hannunka na dama ila janahika, zuwa cikin hamatanka, ai ila jambikal aisar tahta al-adud ila al-ibdi wa akhrajaha, ka sanya ta haka ƙarƙashin hamatanka, sa'annan sai ka fitar da ita. Takhruju bayda, sai ta koma ta fito fara fet min gairi su'in, kuma babu wani muni a tare da ita. Tabi'u ka shu'a'i shamsi ta gashal basar, hannun sai ya zamo yana haske kamar hasken rana wanda yake kashe ido. Ayatan ukhra, kaga wannan ita ma aya ne, wannan ita ma aya ne. Allah ya ce mun yi maka wannan linuriyaka, don mu nunar da kai min ayatin al-kubra, daga manya-manyan ayoyin, ma'ana mu'jizozin. Aka ce Fir'auna to yaya? Fir'auna sai ya shiru. Daga wannan rana to Fir'auna ya fara samun kansa cikin matsala. Ga annabawa biyu sun tunkare shi. A madadin Fir'auna ya rusuna ya sallama ma Ubangiji, ai sai ya ƙara ɗaukan zafafan matakai. Ya ce to kaga yanzu kan fa in baka yi ba ni wuri, in baka yi ba ni wuri. Allah ta'ala sai ya gaya mana siffan aikinsu, yuriduna an yudfi'u nurallah.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Barakallahu fi.
Allahu Akbar.
Kaga lokacin da Fir'auna ya ga waɗannan ayoyi, abin da ya fi kamata ya sallama, to Fir'auna bai sallama. Wannan gwagwarmaya daga nan suka fara ta da Annabi Musa. Sun yi gwagwarmaya can zaman da Annabi Musa ya gidansa na shekara 30. To amma wancan gwagwarmayan kaman karama ce, yanzu ne za a yi gwagwarmaya. Don haka Fir'auna sai ya fara mitin da sauran mutane. Da Annabi Musa ya tashi, tunda yanzu baƙo ne a Misira, tunda ya daɗe ya bar gari, amma dai na aka haife shi. Da ya tashi sai ya tafi gidan wasu 'yan uwa, aka ba shi gidan ya kwana da shi da Annabi Harun. Fir'auna ya ce to mun samu dama, ina 'yan ta'adda? Aka nemo saffaku masu zubar da jinin mutane. Fir'auna ya ce to ina son ku zo mun da kan Annabi Musa da ɗan uwansa hayyan aumaita, duk yadda za a yi ku zo da shi. Annabi Musa sai manyan gari suka zame suka ce to fa gidan nan da ka kama akwai matsala. Ya ce kar ku damu, ba wata matsala, ai Allah yana tare da mu. Annabi Musa da ya je a bakin garkan gidan sai ajiye sandansa, kawai sai suka shiga suka kwanta. Ai ana nan tsakiyar dare sai ga 'yan ta'adda sun zo za a kashe Annabi Musa da Annabi Harun. Yadda suka tunkare su, ai wannan sanda malam sai ta kuma macijiya kuma ta haɗiye su gaba ɗaya. Fir'auna yana ta jira har safiya ta yi, ba a ga Annabi Musa ba a ga gawa ba. Ina mutane? Aka ce ai su ma an halakar da su.
Shi Annabi Musa yana matan ciki yana kwance, bai ma san me ke faruwa ba.
Allahu Akbar.
Kaga wannan yake nuna maka wuqayatullahi aganat an mudha'afatin an duru'i wa an alim min al. In Allah ya tsare ka, to babu mai iya keta ka. Ran da baka samu tsarin Allah ba, dole kai ta kame kame. To tsarin Allah shine babban tsari, Allah ka ƙara tsari mu. To Annabi Musa ya tashi a madadin Fir'auna ya rusuna, sai musiba ta ƙaru. Ya ƙulla masa wancan makircin, ya ƙulla masa nan, ya ƙulla nan, ya ƙulla nan, ya ƙulla nan. Kai, a taƙaice dai Fir'auna ya ce kai, na fahimci matsalar nan, dole tashi tsaye za mu. Shine ya aika duniya yana son a zo masa da matsafa ta gabas da yamma, kudu da arewa. Sai da aka samu mai matsafa ɗaya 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 mutum 70,000. Fir'auna ya ce to ku 70,000 a zauna da ku jarabawa, ina son a cire mun mutum 70 kawai. Wakila aka ce mutum 700. A cikin 70,000 aka fidda mutum 700. Ya ce cikin ku 700 ɗin ina son a fidda 70. Aka fidda mutum 70. Ya ce to da ku muke so a zo a yi fito na fito da Annabi Musa, domin mun gano matsala ta yi hatsari, wato tsafi yake. Don haka yanzu an zo da matsafa na duniya. Waɗannan matsafan jama'a da gaske matsafan ne. Akwai shi shugaban na matsafa gaba ɗaya, ya tsufa ya manyanta har ya makance. Wakila aka ce kai har ma ya mutu, an sa shi a kabari. Amma ɗansa da ya zo sai ya je kabari, da ya shirya wani tsafi sai aka ji magana na fitowa cikin kabari. Baba, mun zo ne mu yi maka ban kwana, muna son mu je mu yi aron gama da Annabi Musa, me za ka ba mu shawara? Sai ta shawarar da zan ba ku, idan kuka ga Annabi Musa ya saki sandansa ta haɗiye kayan tsafin ku, ba ku ga cikin sandan ya kumbura ba haka, ya ce to ku imani da shi, shay'un min Allah, daga Allah yake. Amma idan kuka ga sandan nan ta haɗiye kayan tsafi cikin ya kumbura, ya ce to shi ma matsafi ne, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, sai ku karya shi. Waɗannan matsafa su 700 gogaggun suka ce wa Fir'auna mun shirya, kun shirya, mun shirya. Fir'auna ya aika garuruwa daban-daban aka haɗu a Misira. Ya ce wa Annabi Musa to yau za a yi ta ta ƙare, don haka ka fito da naka, mu ma za mu fito da namu. Kaga fa tsafi haramun ne, amma in ta kama dole kuma sai an yi tsafi. An gane karatu? Abinda masana suke cewa ana riƙon mugun makami saboda mugun rana. Yanzu Annabi Musa ba matsafi ba ne, amma yanzu tunda sun danganta masa tsafi dole fito na fito za a yi. To matsafa suka fito su 700, an fito yau mazina, ranar ado, ma'ana ranar idi. Fir'auna ya yi shiri, ya yi kwalliya, sai ya zauna sama wata kujera mai tudu. Ga sauran al'umma gaba ɗaya an haɗu. Sai suka ce Fir'auna to meye matsala? In mun samu nasara muka halakar da Annabi Musa, me za ka ba mu? Sai ce abin da zan ba ku shine za ku dawo kusa da ni, ku ne muƙarrabu. Duk wanda ke kusa da ni za mu kore shi. An gano wannan? Kasa har yanzu gwamnati tana wannan salon cewa ne in kun yaƙi duk muddin ka kawo mana mazaɓanka, to wallahi kujerar ka sai dai ta ƙara sama. Ana haka ko ba haka? Sai Fir'auna ya ce musu haka. Ce shikenan. Aka fito filin daga, ga matsafa sun fito, ga Annabi Musa da Annabi Haruna sun fito. Lokacin da suka fito da suna zuwa filin tsafin ko kuma filin daga, abin da ya faru shine Annabi Musa sai ce da su alqu ma antum mulku, ku fara jefa abin da kuka zo da shi na tsafin. Suka ce Annabi Musa ina, ai kai ne babban mu kuma kai zaka fara. Allahu akbar. Ku ji wani tawazu da suka yi. Masana tarihi suka ce albarkan wannan kalma da suka faɗa sai duk suka musulunta. Ce Annabi Musa ai ba mu za mu fara ba, kai ya kamata ka fara. Sai Annabi Musa ya ce a ni ne muku izini ku fara. Ba matsala, ba matsala. Kawai shi kenan sai aka ɗauko kayan tsafi saman raƙumi. Wani dami ne na igiya da suka wurga igiyan sai suka ce bi izzati fir'auna, muna neman albarka da girman fir'auna, mu za mu ci nasara. Da aka saki wannan damin na igiya, kawai sai damin igiya ya watsa. Wannan filin igiya sai ya zama raƙumi, wannan ya zama kwamarcin maciji, wannan ya zama zaki, wannan ya zama kura, wannan ya zama kaza. Annabi Musa da kansa sai da ya razana, sai da ya haka ya ja da baya. Sai Allah ya ce qulna la takhaf innaka antal a'la. Kar ka ji tsoron su, wallahi kai a sama. Bayan sun gama wannan, al'umma suna ta ganin abin mamaki na sihiri. Shikenan, falamma alqaw.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Barakallahu fi. Lokacin da suka gama wurgawa, falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr. Annabi Musa da ya saki sandansa, in ta haɗiye kayan tsafi sai ta koma raƙumin da ya ɗauko sandan sai ta haɗiye. Sai da ta haɗiye kayan raƙumi 70 da raƙumin gaba ɗaya. An haɗiye gaba ɗaya kuma cikin sanda bai kumbura ba, tana nan a sandanta. Bayan an gama kawai sai sanda ta yi kan Fir'auna. Malamai suka ce da macijiyan da ta buɗe wannan sandan sai aka yi imani tana iya haɗiye Fir'auna da gidansa gaba ɗaya. To a nan Fir'auna sai ya zabura a gaban kowa ranar ya ajiye sarauta ya ruga da gudu zai shiga ɗakin kwana. Sai kai ɗaya hadda ku ya shiga hadda mu. Fir'auna ya sha wuta. To lokacin da Fir'auna ya zabura haka, sai Annabi Musa sai ya riko bindin sandan haka, kawai sai ta koma sanda. Matsafa yaya? Sai suka ce inna amanna.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Barakallahu fi. Lokacin da matsafa suka ga wannan sai suka ce amanna bi rabbil alamin. Wallahi mun yi imani da ubangijin talikai. Fir'auna ya ce ni kenan. Sai suka ce a rabbi Musa wa Harun. A amantum lahu qabla an azana lakum. Yanzu za ku yi imani da shi ba ku nemi izini na ba. To la uqaddi anna aydiyakum. Zan yanke hannayenku da kafafuwanku min khilafi. Wala usallibannakum fi juz'in kuma zan tsire ku a jikin iccen kayan dabino. Yadda ake soka tsire haka zan mai da ku.
Subhanallah.
Yaya za ku yi imani da Musa ni ba ku tuntuɓe ni ba? Suka ce wallahi mun yi imani da shi, kai duk bala'in da zaka mana a duniya ne shi in mun bi shi duniya da lahira Allah ya yarda da mu. Kaga wannan ba fa ƙaramin bakin ciki ba ne ga Fir'auna. Kaman kana siyasa ne, manyan jigo na fati sai aka ce sun yi wanka. In an ce an yi wanka, abin da zaka da an fara cewa a to dama ai mun roki Allah duk muna gaskiya, amma fa ta ciki na ciki. Ta ciki bana ciki. Wani babban dan siyasa a Najeriya ya ce wallahi jama'a bari mu gaya muku. Ya ce in mun ji an ce mutum guda ya yi wanka, ya ce wallahi ba mu iya bacci. Shi ya fito ya faɗi gaskiya. Ya ce duk wannan abu da kai, ya ce shure-shure ne wanda bai hana mutuwa. A ce a dama ya fito waye bayansa, ya ce wallahi mu mun san akwai matsala. To shine yanzu Fir'auna kaga ya gano akwai matsala. Wannan abu da Fir'auna ya gani sai hankalinsa ya ƙara tashi. Yanzu ga sama da mutum 700 duk sun yi imani da Annabi Musa. An ci gaba ko ba ci gaba? An ci gaba. To a nan fa sai musiba ta kawo. Shi ko Fir'auna saboda kafurcinsa kufur inadin ne.
Subhanallah.
A madadin ya juyo sai ƙara harzuka. In ya kulla wa Annabi Musa wannan sharrin, gobe ya juya can, jibi ya juya, haka ya ta yi. To amma da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kalli wato Annabi Musa da irin ƙoƙarin da yake, duk bala'in nan da yake, ka gaya masa a wannan shekaran za mu halaka shi, amma in yayi imani da kai to za mu ƙara mai shekara 40 a duniya, mulkinsa kuma zai ƙaru, kuma in ya mutu zai shiga aljanna. Kaji Allah mai rahama. Annabi Musa ya samu shiga daga shi sai Fir'auna ya ce to saƙon Allah na zo in gaya maka. Kusa kuma shi Fir'auna fa yana da abubuwan ban mamaki, yana da ismullahi al'azam. Duk abin da kaga yake na tasarrufin nan to da sunayen Allah yake. Waɗannan sunayen Allah in ka san su, duk abin da ka gaya ma Allah sai ya maka su. Don Haka Annabi Musa ya samu Fir'auna ya ce ma Fir'auna, Ubangiji ya turo ni in gaya maka wannan shekaran zaka halaka. Amma in kai imani da Allah za a ƙara maka shekara 40, za a ƙara wa mulkin ka fawa, kuma in ka mutu za ka shiga aljanna. Ya ce ma Annabi Musa, tun da muke da kai ban taɓa jin ka kawo mun kalma mai faranta da irin wannan. Ce don haka ka bari zan yi shawara. Maraice ya yi, yan fada suka shigo su Hamana. Fir'auna ya ce musu, kun ga abin da Annabi Musa ya zo mun da shi. Gashi gashi ga Hamana ya ce, ajaban laka ya amir. Ci ka ba mu mamaki. Kana rabbu kuma a mai da kai abdu. Ya ce wannan ai walakanci. To a lokacin da sai Allah ya ce fa hashara.
فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
Barakallahu fi. Lokacin da Annabi Musa ya zo ya karɓi shawaran Fir'auna, fa hashara, Allah ya ce sai ya tara jama'a. Fanada, ya tashi ya kururuwa, ya ihu. Sai ce Annabi Musa, ana rabbukum, in ma akwai wani Allah to ni ne gaba da shi. Annabi Musa ya ce a'udhu billahi. Daga a madadin a samu nasara kuma an ƙara samun matsala. Sai Annabi Musa ya haƙura. Bai dai haƙura ba kuma ya ci gaba da sake dawowa. Yana bibiyan hanyoyi tun da Allah ya ce la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. Ta iya yiwa ya miƙa wuya ko ya ji tsoron Allah. To Fir'auna bai miƙa wuya ba, bai kuma ji tsoron Allah ba. Da ya tashi sai ya ƙara kafirci kan kafircin da yake. Sai yake cewa ya Haman ibn Lisa.
يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات والأرض فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Barakallahu fi. A lokacin Annabi Musa sake dawowa kawai sai isko Fir'auna ya ce ina Hamana ibnu Lisa, a zo a gina mun bene. A nan ne aka gina wa Fir'auna wani irin gini. Bene ne mai tsayi, sai da tsayin sai kai kamu sama 36,000, wanda komi saman da jirgin sama ya ba zai wuce wurin ba. Aka gina masa wannan bene a nan lokacin. Ya kuma yi umarni yana son a fasa mai tekun Nil ta biyo ƙarƙashin benen ta wuce. Masana suka ce wallahi in a yau za a yi aikin duk tattalin arzikin duniya in an haɗa bai isa yi wannan aikin.
Allahu Akbar.
Amma Fir'auna shi kaɗai a cikin takaitaccen lokaci kaji yayi. In yana buƙatar yayi tafiya ba sai ya ban kwana da ku ba, daga sama in ya gangaro ga jirgin ruwa kawai sai ya wuce. Sai dai aje yana ƙasa kaza. Don haka Fir'auna sai ya ƙara gawurta, ya ƙara kangarewa ma Ubangiji subhanahu wataala. To ashe tafiyan ba ta nisa. A faɗa nan a tsallaka, a faɗa nan a tsallaka. To Fir'auna ya tsare fadansa da masarautarsa. Wato in kun kalli shi ilimin tarihi, in an ce malam wani, ka kalli cikin tarihinsa, in ka zauna ka bi akwai abin da ya kamata ka fa'idanta da shi. To a tarihin Fir'auna ya kamata duk sarakunanmu na yau su san tarihin Fir'auna, don wallahi akwai abin koyi a tare da shi. An gane? Duk da an ce wala yuqa'ul alimu fi batilin wal haqqu maqbulun wa min jahil. Shi abin koyi duk inda ka ga abu na fa'ida kar ka damu da wato me yin abin, ka dai riƙe fa'idan kawai ka wuce. To Fir'auna ya kyallama masarautansa ido, don haka yayi ta abubuwa na fitsara mataki mataki. Ranar yana zaune da safe sai ga wata mata ta zo tana ta kuka, shanunta kusan guda bakwai duk sun mutu. Shine sai Hamana yake tambayanta ina zaki? Ita ta zo wajen Allah ne ya tayar mata da shanu. Sai ya ce kash, ya ce aikin makara. Satin da ya wuce satin aka rayar da shanu, da kin zo da arayar miki da su, amma yanzu kan sai dai ki haƙuri sai an neme ki. Shine Hamana ya shiga Fir'auna ya ce na ga wata mata tana kuka, me yasa baka bata ta ƙaraso ba? Ya ce ai kaji kaji ga abin da take fama da shi, shanunta suka mutu. Tana ya ce ai da ka bata. Ya ce to in ta ƙaraso me zaka mata? Me zaka na aita da su ne? Kaga ba zai iya ba, kawai ƙarfin hali ne. To kaga irin wannan Fir'auna ya tsare masarautan ya kyalla mata ido, duk wani abu da zai ƙwarzani masarautansa to ba zai bashi ba. Amma fa kar ku mance mutum ne mai adalci. In ka kawo ma Fir'auna ƙara ko ƙarfe 2 na dare ne sai ya tashi ya bi maka haƙƙinka. Kuma shi Fir'auna bai sa sanke karwa ne ya gani, karwa ne ya gani. A Duk talakan da ya zo ya kawo ƙorafi sai an bi mai haƙƙinsa. Duk lokacin da shugaba ya zamo haka, shi ko sai Allah ya tsare masa mulkinsa har ya ƙare. Adalci ba ƙaramin magana ba ce. Allah ya ba mu ikon yin adalci. Allah ya ba mu ikon kwatanta. Shi matsalan Fir'auna da ya samu matsala ce tsakanin shi da ubangijinsa. Amma tsakaninsa da al'ummansa yana iyakan yi kuma yana sauke musu nauyinsa. Don haka wannan sunan ta Rabbu shine mai reno, shine Ubangiji. To bai son abin da zai ƙwarzani wannan sunan. Kuma ku ji abin da Allah ya tsara. Ana so a nuna maka duk kulawanka da sa idonka ana iya samun an juya maka a cikin gidanku. Na yi mamakin wani ba siyasan da muke yake ba, kar ka damu, ba kai ne faro ba. A ko'ina ana iya samu irin waɗannan matsaloli. Yanzu kun ga cikin gidan Fir'auna sai ga Hizqil, rajulun mu'minun min ali Fir'auna yaktumu imanu. Wannan mutum sai ga cikin fada yake, amma kuma Allah ya masa arziki ya musulunta. Da ya sa'in sa da Fir'auna, Fir'auna ya ce to rashin kunyan naka ya kai, shi kai ne ya san kashe shi za a yi. Suna karewa da ya baro gidan Fir'auna kawai sai ya ɗauki kayansa sai daji. Yana zuwa daji malam sai ya kabbarta sallah. Sai ga Fir'auna ya turo mutum ɗaya ɗaya, mutum 1000, farisi 1000. A zo a kashe mai Hiskil kawai a dawo a kawo masa kansa cikin bu. Ni da Annabi Musa. Kuma Fir'auna ya fi son ta da kowa a duniya. Amma da ya fahimci imani ya kai imani, to shine ya kira Farisawa, aka bankare masa ita cikin rana, aka samu mashi aka caka mata a ƙirji. Ana jiran ta kafircewa Annabi Musa, sai aka tana da bibili da ka bai.
رب ابن لي، قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Allahu Akbar. Wato wannan mata da ta yi wannan addu'a, nan take Ubangiji subhanahu wata'ala tana cikin tsifan kai sai shi alluran ko matsefata sai ta faɗi ƙasa. Tana faɗuwa sai ita ma shiɗa ta ce bismillah. Ya Fir'aun ta ce babanmu ko? Ta ce a'a, rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki. Ta ce ina nufin Ubangiji na, ubangijinki, ubangijin ubanki Fir'auna. Ta ce a'a, alaki rabbun gairu abi, kina da Ubangiji ba babanmu ba? Qala na'am, ina da shi. Subhanallah. Ai sai ta ce to a bar kitson bakin nan. Nan take ta je ta gaya ma Fir'auna. Me mana aka je aka ɗebo yaranta ƴan ƙanana da manya, tana goyon ɗan jariri. Fir'auna ya ce to ga rijiya nan ya tona, dama Allah ya ga mana wa Fir'auna zil autad. Fir'auna ma'abucin maruruwa, wani gida ne na mari yake da shi. Ƙasan akwai wasu ƙarahuna da aka haɗa, da an sa mutum ciki sai duka ƙasusuwa kawai sun fito. Shine Fir'auna ya ce to wannan rijiyar a yi ta ɗaukan 'ya'yan da guda guda ana sawa ciki. A ɗauki wannan ɗa a sa, a ɗauki wannan ɗa a sa, a ɗauki wannan ɗa a sa, har aka ƙare da 'ya'yanta gaba ɗaya, saura ita da ɗan jaririn da take goyo. Fir'auna ya ce yaya za ki kafircewa Annabi Musa ki bi mu, ko ku har yanzu kina kan bakanki? Ta ce wallahi ina nan kan bakana, ba gudu ba ja da baya. Fir'auna ya ce to ba matsala, za a kawo kanki yanzu. Da aka zo aka jawo ta yanzu ita ce za a jefa ga sabon jariri. Za ga ta yi dim ta tsaya haka, kasan uwa da ɗa sai Allah. Sai Fir'auna ya ce ko kina da magana? Ta ce ina da magana da ke. Me maganan ki? Ta ce da Allah ina son ka yi mun alfarma, ƙasusuwa na da na ƴaƴana ka haɗa mu cikin rami ɗaya ka yi mana kabari ciki. Sai Fir'auna ya ce to ai tun da kin daɗe kina bauta mana, wannan alfarma za mu taimaka miki, za mu taimaka miki. To lokacin da waƙiyan ta faru haka, me zai faru? Da aka jawo ta sai da aka kawo ta bakin ramin wutan za a sata, sai ta sake jan daga haka. Kai tana tausayi na ganin bai da tausayi. To Fir'auna ya ci gaba da tafiya akan haka, akan ya tsare masarautarsa kuma yana ja in ja da annabin Allah Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Tafiya ta yi tafiya, ana na ranar sai aka tashi da aloba, an yi ta rasuwa. Ko ga Fir'auna duk matsayi ne fa, ko jariri ya mutu da shi ake zuwa makabarta. Kwarai. To kaga yanzu Za ka yi ta ganin abubuwa da yawa, sai ka ji manyan mu suna cewa wai me yasa ba ku mana biyayya? Abin da yasa ba a muku biyayya, ba ku bi yadda Allah ya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayyan da ake mai, ba a taɓa yin wani basarake da aka mai biyayyan manzon Allah. To amma ku ji abin mamaki, annabi in an zo masallaci da asuba shi da kansa yake tashi ya ce jama'a bi ana ya kamata mu dakata, abin da muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah madaukakin sarki shi ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200 yana neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200 shi ma yana neman addu'a Allah ya buɗa mishi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200 yana neman addu'a Allah ya dawo mishi da matafiyan shi lafiya. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200 Allah ya biya mishi bukatun shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200 yana neman Allah ya buɗa mishi. Wani bawan Allah ya aiko da sadaka yana neman addu'a Allah ya dawo mishi da iyayen shi lafiya. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦500 yana neman a yi ma mahaifansa addu'a Allah ya ji kansu da rahama. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦100 yana neman a yi ma mahaifinsa da ya rasu addu'a Allah ya ji kanshi da rahama. Sai kuma akwai tafsiri wanda malam ke gudana wanda ake sanyawa a gidan rediyon Vision FM wanda yake hitowa daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 na yamma kowace rana. Wannan tafsirin an shirya da gidan rediyon a matsayin ₦350,000. To shi wanda ya ba da nashi tallafi ₦200,000, wato Alhaji Bature Umar Sambo. To har yanzu sauran kuɗin dai ana Nana ta kokoyi da za a yi a haɗa su. Don haka muke neman gudunmuwar 'yan uwa musulmi, a musamman waɗanda suke son su taimaka domin ganin ba a tsaye da wannan tafsiri ba, saboda gidan rediyon ya fara mana alamar cewa to kowane lokaci ana iya tsaye da tafsirin. Don haka ga masu son taimakawa suna iya wato turawa ta wannan account number ɗin. Account number shine 2145323169, wato 2 21 45 32 31 69, sunan banki UBA. Mai sunan account ɗin shine Yusha'u Abdullahi Liman. Da fatan Allah ya ba da ikon taimakawa.
To masha Allah, waɗannan bayan Allah da suka aiko da sadakoki masu son su ga daren Lailatul Qadr, Allah ya mana muwafaqa da mu da su gaba ɗaya. Masu neman shiryan ƴaƴa, Allah madaukakin sarki ya shirya musu ƴaƴansu, mu ma ya shirya mana baki ɗaya. A sauran jama'a da suka aiko da sadakoki suna neman taimako, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimaka mana da mu da su baki ɗaya. Yan uwa musulmi da suke taimakawa cikin gudanar wannan tafsiri da kuma ayyuka da ake, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Musamman muna ƙara jaddada addu'a da godiyarmu ga mutanen wannan anguwa bisa ga goyon baya da suke ba mu da sauran jama'an wannan gari gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya sa mu yi musharaka da ku a cikin wannan lada. Sa'annan kuma wannan buƙatar aka nema, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon taimakawa. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Allah kuma ka yi mana muwafaka baki ɗaya. Na'am.
Sai tambayi, kamin tambayi mun manta akwai gidan rediyon Pride FM shi ma da yake sa wannan tafsiri da misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na dare, wanda wannan tuni shi babban darakta mai kula da hidimar baki wato DG protocol kenan na gidan gwamnati a Alhaji Aliyu Sani Bike shi ya ɗauki nauyi na yi, kuma ana na ana ci gaba da yi. Sai tambayoyi, wanda ya ce assalamu alaikum malam, don Allah wace addu'a zan yi domin neman waraka daga makanta, sannan wace addu'a zan yi domin in samu in yi aure?
Aikin biyu kenan. Na'am. To yana neman addu'an da zai yi don ya samu wato waraka daga makanta. Allah ka raba mu da makanta. Wato shi a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan rasa imani babu ciwon da ya kai rasa ido. Ido da ka gani ba ƙanana ba ƙaraman ni'ima ba ce. Inda zaka gano ido ni'ima ne, ka gwada rufe idonka na sati ɗaya, kar ka buɗe sati ɗaya. A nan za ka gano ashe Allah ya maka ni'ima ba ƙanƙanuwa. An fahimta?
Shi ɗan adam mafi yawa ni'imomin da Allah yake mai bai gane ni'iman sai an janye ni'ima. Yanzu da aka janye mana kuɗi cash, kowa ya daina kansa. Ko ba gaba? Sai ka je banki, a je bankin a yi ta layi ba wani labari. Ashe kenan duk shekarun da muka yi muna cikin ni'ima ba mu sani ba. Sai yanzu Allah ya janye wannan ni'ima guda ba, amma gaba ɗaya hankalin ƙasa ya tashi. To in Allah ya maka baiwa, ana buƙatar yawan godiya ga Allah. Ɓangaren makanta, masana sun yi bayani kamar akwai abubuwan da yake kawo makanta. Shehu Abdullahi Gwandu da Shehu Sarki Musulmi Muhammadu Bello a cikin littafin shi mai suna Ɗibbun Nabawi ko kuma Arrahama fi Ɗibbi wal Hikima ya ka kawo mana masa'i game da irin waɗannan ciwon ido da sauran cututtuka daban-daban. Malaman nan sun yi rubutu shekara 200 da suka wuce, Allah ya musu rahama. Ciwon ido jama'a ciwo ne mai matsala, amma malamai sun fitar da wani sanadari da ake samu, Allah yana ba da nasara. Kun san raƙumi, shi a jikin raƙumi, raƙumi yakan yi kwana 40 in ta ɓaci bai sha ruwa ba, saboda shi bai da maɗaciya a jikin hantarsa. Amma a daidai inda maɗaciyan take za ka ga akwai wani ruwa, ruwan zai cika sirinjin guda ko rabin sirinjin na allura. To in an yanka raƙumi jikin hanta, wannan ruwan da a sa sirinjin na allura sai a jawo shi. Idan aka jawo shi sai ka samu kwalli, wannan kwalli sai ka ɗan daddake shi haka, sai ka fesa wannan ruwan na jikin hantar raƙumi a ciki, sai ka shanya. In ya bushe sai ka daka ko a niƙa. In an niƙa sai ka zinki karanta faka shafna an ka gida aka fa basarukal yawmal hadi. Ana tofawa jikin maciyin kafa 7. In ka tofa, ko da idon sun makance dilim ba a gani, in dai ba jijiyoyin suka samu matsala ba, kai ko ma menene, da izinin Allah sai ganin ka ya dawo.
Allahu Akbar.
Ko da bai dawo 100% ba, to sai ya dawo gwargwadon wanda za a samu a ci gaba da mu'amala. Ai an gane karatu, sai a bi da kyau, ba sai an gama karatu wasu sai ta bugo waya ana ta tambayoyi. To ya kamata bayanin da muke yi kaman bayani ne shamili, ce ta ba mu buƙatar in an yi bayani sai an sake dawowa. In ka ji kawai sai ka sake bi, ka sake saurara ka ji. Wannan shi ka an yi tajariba ne, an jarraba shi kuma Allah ya bayyana da waraka a cikin shi. An fahimci wannan? Wannan abin ko da gilas kake sawa, a ce baka yin karatu kana yaro matashi sai ka sa gilas, to gwada wannan kwallin ka shafa sati ɗaya, in Allah ya da sai duk wata yana da duk wata matsala da kake da shi sai kaga Allah ya gusar maka da shi. Shi wannan mutane da yawa sun gwada kuma an samu waraka a ciki. Allah ya warkar da mu gaba ɗaya. Sa'annan na biyu, ana tuntuɓar masana kiwon lafiya, suna ba da gudunmawa, musamman manya-manyan asibitotan suna ba da gudunmawa akan irin waɗannan al'amura. To ba kowa yake da ƙarfin zuwa asibiti ba. To irin wannan muna faɗi ne ga wanda Allah bai sa yana da ƙarfi, wani kuma ya je asibitin har ya gaji, Allah bai kawo sauƙi ba. Dama shi kowane irin abu sai in Allah ya kawo ƙarshen sa. To in an samu wannan sai a yi ƙoƙari a jarraba, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya baki ɗaya. Na'am.
Sai addu'a aure.
Na'am. Sai kuma addu'an da yake so a bashi dan yayi aure, Allah Ubangiji ya hore masa. Watan addu'an aure jama'a, malamanmu sun ba mu addu'an aure, rabbana hablana.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Allahu Akbar. Wannan addu'a in ana karanta ta, in Allah ya Allah zai baka mace ta kware, mai hankali, mai ibada, mai natsuwa, ba wanda za a yi ta kan samun matsala ba. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina. In kana karanta wannan har ƴaƴanka sai Allah ya baka ƴaƴa na kware. To ana karanta wannan addu'a bayan sallar la'asar, ana karanta ta kafa 41. In ka ɗauki sati ɗaya ko biyu kana yi, insha Allah Allah zai baka macen da ba za ka yi nadama ba a ciki.
Allahu Akbar.
An gane wannan? Wannan iyayenmu suka ba mu shi, kuma mu mun ba ku. Allah ya ba mu nasara.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, don Allah ya min bayani daga shekara nawa ya kamata mutum ya fara azumi, kuma me hukuncin tara suma ga namiji?
Yana so a mai bayani daga shekara nawa ya kamata mutum ya fara azumi. To da azumi da sallah da sauran ibada ana son mutum ya fara tun yana yaro.
Tun kana yaro ake koya maka. Yanzu misali za ka ga masallatai yan ƙananan yara suna zuwa, ana sallah suna ihu suna wasannin su. To ba daidai ba ne mu kore su. Idan muka kore su, to nan gaba su ne kuma malaman, su ne limama. Dole haƙuri za mu yi ta yi da su. An gane wannan? Domin masallacin manzo Allah ta sallallahu ƙananan yara suna zuwa. Don haka kaga ya kamata mu gane wannan. Na'am. To don haka shekarun fara azumi da sallah da sauransu, tun mutum yana yaro ake so a saba masa da shi, ko da zai balaga ya girma sai ya zamo ya saba da wannan kuma ya iya ba tare da wata matsala ba. Wannan shine abin da Allah. Sai menene?
Tara suma.
Hukuncin tara suma. To shi ga namiji, tara suma ga namiji babu da shari'a ba ta yi magana akan tara suma ba. An gane? Abinda dai aka ce tsafta, ko da ka tara suma kana iya yin ƙoƙari ka zinki gyara wannan suma. Idan kai haka shikenan. Tara suma al'ada ce ta gari. Ka san a nan garin an taɓa ɗebe wani limami yana da kitso, ashe buzu ne. Ya zo anguwa ya iya larabci amma bai san fiqh ba. Kawai sai aka bashi limanci, limami ya rasu. Ranar sai aka fara akar makalla, kawai dattijan anguwa wasu suka yi ta maza. Wani an ce mana kana da kitso, ya ce wa ya gaya muku? Ka san buzu kullum da rawani. Wa ya gaya muku ina da kitso? In ba ku son in ba ku sallah, kawai ku gaya mun ba ku so. Wani ya ce a'a, ba maganan ba mu so ba, so da muke mu gani. Kawai ya kukan kura ya rungume shi, sai aka warware rawani. Ana gama warware rawani, malam sai ga kitso layi layi a kansa. To matsalan jahili ne da sai tambaye su wa ya ce maka mai kitso bai limanci. An gano nan? Shi kitso al'ada ce ta mutane. Tara suma da rashin tara ta shi ma duk al'ada ce ta mutane. Amma miyagun aski, mutum ya yi wani aski ya share gefe, sauran kuma ya bari su mata taru, wannan ɗabi'a ce ta shedanu. Allah Ubangiji ya tsare mu. Don haka duk abin da zaka tara ka yi ƙoƙari ka kiyaye, kuma Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Allah ka yi mana muwafaka. Anan ya kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai Allah ya karɓa ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah shi yafi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.